Sama da shi!
Wani ɗan aiki ne nake so ka yi min, zan baka ₦5,000.
Duk da ban san matar nan ba, kuma ban taɓa ganin ta ba, amma wallahi ina son kuɗi. Kai, ba zan iya bari 5,000 ɗin nan ta wuce ni ba. Na yarda.
Gaban alƙali za mu je ka ce kai ne mijina. Kai ne mijina da kai shekaru 3 ba ka gida, yanzu ka dawo ka ce ba ka ra'ayina, ka sake ni saki uku. Idan kai ne wannan zan baka 5,000.
Ni ne mijin wannan matar da na yi shekaru 3 bana gida, yanzu na dawo kuma na ji bana ra'ayinta, shine na ce na sake ta saki uku.
She what?
Na kuwa shaida matarka ta saki saki uku.
Kai, wai har na gama aikin 5,000?
Ya mai girma mai shari'a, ashe ya kyautu a ce miji ya yi shekara 3 baya gida bai san ci da shanta ba, kuma yana dawowa ya yi mata irin wannan yankan ƙaunar? To lallai ina ƙarar tsohon mijina ya biya ni kuɗin abinci na na shekara 3.
Eh, ya kamata ka biya diyyar wannan kuɗin. Eh, wannan kotu mai adalci wadda ta saba shiga rikicin ma'aurata kuma ta saba yanke hukunci irin na ƙasa da ƙasa ta yanke ma hukuncin kuɗi kimanin naira 320,000.
Alƙali, na rage masa ₦20,000 saboda tsohuwar soyayyar da take tsakaninmu da shi.
Kash, ba dama na ce ƙarya nake yi alƙali ya sa a ɗaure ni ko kuma ma ya haɗa ni da bulala.
Allah gafarta malam alƙali, akwai bashin ₦5,000 tsakanina da tsohon mijina. To gashi na biya.
Amma dai Allah ya isa tsakanina da ke.
To masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Idan har kuna so a yi muku tallan kasuwancinku kowane iri ne ta wannan salon na cartoon comedy, to ku yi magana ta wannan number ko ku turo mana saƙonninku ta message. Mun gode.